أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 14 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan uku miladiya ta 2018. A wannan majalisi da muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 135 a cikin tafsirin wannan sura. Kamar yadda aka saba neman taimako na Sautul Haq a cikin irin waɗannan kwanaki, a yau ma insha Allahu ana buƙatar wannan taimako, da fatan 'yan uwa za su taimaka. Allah subhanahu wata'ala ya saka kowa da alkhairi. Muna tafsirin aya ta 190, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku dan Allah. Wala ta'tadu, kada ku yi wuce iyaka, kada ku yi ta'addanci. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Lalle Allah baya son masu ta'addanci. Mun fara tafsirin wannan aya a satin da ya gabata, inda muka yi bayanin cewa wannan aya tana daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya bawa muminai damar su tashi su yaƙi waɗanda suke yaƙar su, waɗanda suka hana su bautar Allah, suka hana su zama a gidaddajinsu, suke bin su da kisa da azabtarwa. Allah subhanahu wata'ala ya ba su damar su tashi su kare kansu domin su yaƙi waɗannan, domin su kwaci kansu. Mun ce wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ya ba wa musulmi wannan damar, wato musulmin farko sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan damar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je zai yi umara shekara ta 6 bayan hijira. Kafirai suka hana shi shiga, suka ce ba zai shiga ya umara ba, tare da cewa babu abin da ya fito da shi sai wannan umarar. To bayan an yi sulhul Hudaybiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma akan cewa shekara mai zuwa ita ce shekara ta 7, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai koma dawowa shi da sahabbansa, za su yi umara, za a ba su dama. Mushrikan Makka suka yi alkawarin cewa za su ba su kwanaki 3 ma za su fita su bar musu cikin garin Makka har su gama abin da suke yi kwana 3 sannan su dawo. To.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmi sun ji tsoro saboda kafirai a wannan lokacin ba abin a amince musu ba ne, saboda suna ta farautar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, sun bi su har can Madina, suna ƙoƙarin ya za su murƙushe su. To Annabi ya ji tsoro shi da sahabbansu cewa kada kuma su zo umara, gashi an hana su su shiga da wasu makamai na kare kansu. Daga baya kafirai su karya alkawarin da suka yi, su yi musu ƙawanya, su halaka su. To kuma gashi Allah subhanahu wataala ya hana a yi fada a cikin gari, abin nan, garin Makka. Bayan kuma garin Makka ne har ila yau gashi wata ne mai alfarma, yana cikin watan Zulqa'ida ne, yana cikin watanni da Allah subhanahu wataala ya haramta yin yaƙi a cikin su. To waɗannan abubuwa gaba ɗaya sai suka sa suka yi tunanin ya za su yi. Akwai yiwuwar lalle kafirai su karya wannan alkawari, su far musu, su auka musu. To me ya kamata su yi? To shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar cewa wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku, ku yi wannan yaƙin kuma dan Allah. Wala ta'tadu, amma ka kuce iyaka. Saboda haka musulmi suka samu dama daga Ubangiji subhanahu wataala, daga izinin Ubangiji subhanahu wataala, cewa suna iya yaƙar waɗanda za su yaƙe su ko suke shirin su yaƙe su. A nan allazina yuqatilunakum ana nufin waɗanda suke shirye da su yaƙe ku, wato su ne waɗanda suke da ikon yin yaƙi. Kaga waɗanda ba za su yaƙi ba, ba su shiga cikin wannan jumla ba. Saboda mata ba su shiga ba, waɗanda ba sa yaƙi, da tsofaffi, da ainihin yara ƙanana, da waɗanda suke masu larura, wanda suka rasa ƙafafuwansu ko hannayensu ko wani abu mai kama da haka. Saboda allazina yuqatilunakum su ne waɗanda za su yaƙe ku. A nan malamai sun yi ijma'i, kamar da Ibnu Abdulbar rahimahullahu ta'ala ya kawo cewa sun yi ijma'i akan cewa an haramta kashe mata da yara da tsofaffi a gurin yaƙi, matuƙar dai ba sun ɗauki makami su ma suna yaƙin ba, matuƙar ba su ma mayaƙan ba ne, to an haramta a yaƙe su. Wannan ijma'i ne Ibnu Abdulbar da waninsa suka hikaito cewa malaman musulunci kakaf sun yi ijma'i akan wannan. Akwai ruwayoyi da suke tabbatar da wannan, kamar ruwayar da Ibnu Abi Shaiba da shi Ibnu Abdulbar suka ruwaito daga Ubaidullah Ibn Umar, daga Nafi, daga Abdullahi dan Umar, yake cewa Sayyidina Umar ya rubuta wa kwamandojin yaƙinsa cewa la taqtulu imra'atan wala sabiyan wala taqtulu man wala waqtulu man jarat alaihi almawasi. Kada ku kuskura ku kashe mace dan kun fita yaƙi, kada ku kuskura ku kashe yaro ƙarami, ku kashe wanda yake balagagge ya ɗauki makami domin yaƙar ku. Wannan Sayyidina Umar shi yake rubuta wa mayaƙansa waɗanda suka fita a fagen yaƙi a gurare daban-daban. Haka nan akwai hadisi marfu'i, hadisin Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah, hadisin Rabah ibn Rabi da yake cewa ya fita tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wani yaƙi da suka fita tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama. Kamar da ku sani, kowace rundunar yaƙi a wancan lokacin akan kakkasa ta gida-gida. Akwai waɗanda suke gaba, su ne al-muqaddima, akwai kuma waɗanda suke a gefe da gefe, akwai waɗanda suke tsakiya, sai kuma waɗanda suke ƙarshe. Saboda haka ake kasa, wato kowace runduna aka kasa gida biyar. Shine yasa ake kiran rundunar mayaka da Larabci alkhamis, saboda a kasa ta gida biyar. Akwai waɗanda suke na gaba, akwai na gefe da gefe, almaimana wal maisara, akwai kuma waɗanda suke a tsakiya, sannan sai waɗanda suke a ƙarshe. To Khalid ibn al-Walid yana wato a rundunar gaba, su ne a jabha ta gaba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, wato Annabi yana baya shi, sai yake cewa sai muka zo sai muka ga wata mace an kashe ta a wajen wato rundunar da take gaba sun kashe wata mace. Sai sahabbai suka tsaya suna kallanta, suna mamakin irin halittarta, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cin musu, yake cewa da suka gan shi sai suka watse suka bar wannan mata.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan wannan mata, yake cewa ma kanat hadhihi lituqatil, ba yiwa wannan ta yaki, ba zai yi ba wannan ta yaki. Ma'ana me yasa za a kashe wannan mata? Me ta yi za a kashe ta? Wannan ba zai yiwu ta yaki ba. Kalmar ma kanat hadhihi lituqatil yana nuna cewa mayaki a musulunci idan ya fita yaki ba kowa zai kashe ba, sai wanda shi ma zai yi yaƙin. Saboda haka wannan mace ko ba wacce za ta yi yaki ba ce. Annabi ke cewa ma kanat hadhihi lituqatil, wannan ba za ta yi yaki ba, ya kuka kashe ta? Sai ya ce wa wani daga cikin sahabbai, ilhaq Khalidan, maza ka je ka cimma Khalid tunda su ne can gaba. Fa qul lahu la taqtulu dhurriyatan wala asifan, ka ga masa kakkashe zurriya, su ne mata da yara, kakku kashe mata da yara, kakku kashe ma ma'aikata. Wato da za ku samu wani yana gonarsa yana aikinsa, to kada ku ce za ku taɓa shi, me ya muku? To kaga wannan nassi ne ƙarara da yake nuna cewa shi wato musulunci da ya shar'anta yaƙi don ka ba wa addinin kariya da masu addinin, ba wai ya shar'anta shi ba don kawai ta kashe mutane. Saboda haka duk da waɗannan da wannan mata ba wai musulma ba ce, to amma tunda ba ta yaƙi kowa ba, ba taɓa kowa ba, don me za ku kashe ta? Don me za ku kashe ta? Ce ma kana ta zai lituqatil. Annabi ya ba da doka cewa to ko ma'aikaci ne ka samu yana aikinsa, ba ruwanka da shi, kaka taɓa shi. Sa'id ibn Mansur a cikin littafinsa As-Sunan ya ruwaito daga Zaid ibn a cikin abin a cikin sunan ɗinsa ya ruwaito daga Zaid ibn Wahab yake cewa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta sojojinsa cewa la taghlu wa la taqdiru wa la tumathilu wa la taqtulu walidan wattaqullaha fil fallahin alladhina la yansibuna lakum al-harb. Sayyidina Umar ya rubuta wa sojojinsa da suke garuruwa suna yaƙi, yake ce musu na farko kada ku ci dukiyar ganima, kada ku ci amana. Na biyu kada ku yi yaudara, ku yi ha'inci, wato wani ya zo ku nuna kun bashi aman, wato ku nuna cewa ba za ku taɓa shi ba, kuma daga baya ku yaudare shi ku taɓa shi ko ku kashe shi. Kar ku yi wannan. In an yi yarjejeniya da ku, ku cika wannan yarjejeniya. Sannan kar ku yarda dan kun kashe abokan faɗar ku, ku zo ku yi gunduwa gunduwa da su ko ku riƙa yanka jikinsu, kar ku yi wannan. Ya ce da su wala taqtulu walidan, kar ku kashe yaro ƙarami. Wattaqullaha fil fallahin, ya ce ku ji tsoron Allah game da manoma, kar ku je ku ga manoma su ku hausu da kisa, ce ai ba musulmi ba ne, bara ku kashe su. Ce ku ji tsoron Allah. Allazina la yansibuna lakum alharb, matuƙar ba sun daga takobi ko makami suna yakar ku ba, to ku ji tsoron Allah kar ku taba su. To wannan duk kaga ya fita, shi yasa Allah subhanahu wataala cikin ayar ya ce allazina yuqatilunakum, waɗanda suke yakar ku. Shi kaga duk wanda bai yaƙi ka ba, to ayar bata baka dama ka taba shi ba. In ka taba shi to ka kete, ka tsallake ita umarnin da ayar ta bayar. Ko da kuwa kai ka fito kare kanka, ka fito bawa kanka kariya, kana ga an zalunce ka, to baka da hurumin da zaka taba wanda bai taba ka ba. Irin wannan an rawaito shi daga Umar ibn Abdul Aziz, shi ma yana rubuta wa sojojinsa a lokacin khalifancinsa cewa kada su kuskura su yi wannan. Daga cikin abin da za su shiga cikin wannan aya akwai arrahib, wanda yake ibada, kamar yadda ba za a taba mai manomi a cikin gonarsa ba, to haka nan wanda za a same shi a gurin ibadarsa yana bautarsa, to musulunci bai yadda a taba shi ba, don kasancewarsa a gurin bautarsa ya nuna cewa baya daga cikin waɗanda suke yaƙar ku, to da me za ku yaƙe su? Matuƙar dai ba an samu shi da makami ko an same shi da wani abu da yake nuna cewa da shi ake yaƙin ba. So haka ba a da ikon a taɓa shi don yana wani addinin daban ba addinin ku ba. Malamai suna cewa hatta a kama shi a mai da shi bawa ma bai halatta ba, ba ma a kashe shi ba, ko a ce tunda ba musulmi ba ne ana yaƙi da shi bari a kama shi a mai da shi bawa. Abinda ma malamai suke cewa shine a bashi abincin da zai ci, in kuna da ma abin da za ku bashi ku tabbar masa guzurinsa a gurin ya ci abin nan. Shi yasa babu addinin da ya zo da girmama ɗan adam Da tausaya wa ɗan adam, da tausaya wa rai irin musulunci. Wannan fa duk waɗannan dokokin sun zo daidai lokacin da shi musulunci fa aka sako a gaba, wanda duk lokacin annabi ne da sahabbai. Ku duba kusan irin wahalhalun da manzo Allah ya sha a Makka da sahabbai da irin rarakar da aka yi musu. To duk wannan bayan sun samu damar su kare kansu, ake ta ba su waɗannan dokokin cewa kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. Sau kaga ga ashe in ka duba kaga sauran al'ummomi yadda suka yi yaƙe-yaƙen su, to za ka taɓa kawo mutum wato tausayi ko rahama a ciki ba. Yanzu ka duba yadda in yaƙi ya ɓarke ƙasa da ƙasa, ka duba yadda ake ruwan bama-bamai, ka duba yanzu abin da yake faruwa a Syria, a Al-Ghouta Sharqiyya, ka duba ka ga yadda ake kashe yara, mata da maza, duniya kuma ana kallo. Gida guda gaba ɗaya a kashe su gaba ɗaya, da uban da uwar da 'ya'yan gaba ɗaya su tashi daga aiki. Makaranta a jefa bom, masallaci a jefa bom, kasuwa a jefa bom. Amma bar batun a sanya irin makamai da aka saba amfani da su, an zo ana sa hatta makaman guba, wasu makaman ma'ana ake jaraba su, wasu makaman sun tsufa, ana neman yadda za a ana neman kai da su, anan za a je a karar da su. To ina za ka kwatanta wannan da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa da sauran musulmi suka yi yaƙi a zamaninsu? Ba za ka taɓa haɗawa ba. Ibnu Abdulbar a cikin littafin Al-Istizkar ya ruwaito daga Amr ibn Maimun yake cewa Umar ibn Abdul Aziz ya rubuta ma wani gwamnansa, ana kiran shi Ja'wana, wanda ya bashi shugabanci a wani guri da ake kira Al-Adrab, yake cewa la taqtum ra'atan wala shaykhan wala saghiran wala rahiban. Umar dan Abdul Aziz yake gaya masa cewa kada ka kashe imra'atan, ka kashe mace, ka kashe tsoho, ka kashe yaro ƙarami, ka kashe rahib, shine mai bauta. Rahib sune waɗanda suke bautar Allah bisa addinin Kiristanci, sai ka kashe shi in ka same shi wurin bautarsa. Saboda haka jumhurin malamai sun tafi akan rashin halaccin a wurin yaƙi a kashe tsoho tukub wanda ba shi ba zai iya wani abu a yaƙi ba. Wannan shine abinda sai ya rubuta, ya faɗa wa Yazid ibn Abi Sufyan. Yazid ibn Abi Sufyan dan uwan Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda ya tura shi yaƙe-yaƙe a Sham, yana da cikin abin da ya gaya masa yake cewa kada ya kashe tsoho, dan ya ga tsoho ya ce zai kashe shi, kada ya yi wannan. Wannan shine kaulin Imam Malik, Abu Hanifa, kuma shine ruwaya daga Imam Shafi'i. Saboda haka kaga ashe wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, alladhina yuqatilunakum ɗinnan kaidi ne wanda yake nuna cewa ga waɗanda ya halatta a wurin yaƙi a yaƙa, ba kowa da kowa dan an ci karo da shi shikenan sai a yaƙe shi ba. A nan Ibnu Ashur yana cewa wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum da Allah ya faɗa, yana nufin kada ku bari sai sun matuƙar dai kun ga alamun cewa suna shirye-shiryen auka muku, ba wai sai sun auka muku din bane sannan kuma za ku yi wani abu. A'a, kun samu labari suna shirye-shirye, watakila an fara tanadin makamai, an fara shirya mutane, an fara wato tattara bayanan asiri, to ku yi sauri ku riga su. Shine abinda a zamanance ake kira alharbul wuqa'iyya. Kai ƙoƙarin ka riga abokin gabanka da yake shirin kawo maka hari, ba wai sai ya kawo ba yayi kace-kace da kai sannan kai kuma ka motsa. Sai allazina wa qatilu allazina yuqatilunakum ay allazina tahayya'u liqitalikum, waɗanda suka gama shiri za su yaƙe ku, to ku riga su. Allah sai ce wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci, kada ku wuce iyaka. Malamai da yawa sun fassara wala ta'tadu ay la tabtadi'u bil qital, kada ku kawai kwatsaham kawai ba dalili ba sababi kawai ku kirkiri yaƙin, ku fare su da yaƙin. A'a, ku yaƙi waɗanda suka shirya yaƙar ku, ko dai suka fito yaƙar taku, ko kuma suka kama shirye-shiryen za su yaƙe ku. Amma ba ku fara cewa bari ku fara yaƙar su ba haka kawai ba tare da sababi ba. Wannan da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara wala ta'tadu da cewa wala tabtadi'u bil qital, kamar al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, a cikin Ma'alim at-Tanzil abinda ya fassara kenan. Kuma wala ta'tadu har ila yau ya ƙunshi kashe wanda bai cancanci, wanda ba zai yaki ba.
Saboda kashe yara da mata da tsofaffi da marasa lafiya, duk wanda yana cikin al'itida, yana cikin ta'addanci a yaƙi da Allah ya hana. A je yaƙi a kashe mace, a kashe namiji, abin a kashe tsoho, a kashe yaro ƙarami, a kashe mara lafiya, a kashe guragu da makafi waɗanda ba za su iya yin komai a cikin harkar yaƙi ba. To wanda yana cikin wala ta'tadu, tunda kamar yadda muka karanta za mu ga musulunci ya hana wannan. Haka nan wanda bai ɗaga makami ba, bai ɗauki makami don yaƙe ku ba, shine wanda alqa salam wa alqaw ilaykum salam, da suka ce za su zauna lafiya da ku, su ma in ka ɗaga makami ka yaƙe shi, to anan ma kai ka shiga cikin wala ta'tadu, kai ta'addanci. Duk wata hanyar kuma da za ka yi barna a lokacin da kake fita yaƙi, ko da kana da gaskiya a cikin yaƙin da kake yi, in ka shigo da barna to ka shiga da'irar wala ta'tadu. Ce mutum ya fita yaƙi ya shiga ƙone-ƙonen gari da cire abin lalata shuke-shuke, misali lalata makarantu da sauransu, wannan duk ya shiga wala ta'tadu. Tunda menene hikimar ka lalata makaranta ko ka lalata kasuwa ko ka ƙona gari ko ka sa a sassare itatuwa da bishiyoyi da sauransu, duk wannan ya shiga cikin wala ta'tadu kamar da malamai suka ambata. Ibnu Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa da Ibnu Abi Hatim shi ma a cikin tafsirinsa da sun ruwaito da kyakkyawar salsala daga Ali ibn Abi Talha daga Ibn Abbas wajen fassara wala ta'tadu. Me ya fassara wala ta'tadu? Abdullahi dan Abbas ya ce la taqtulun nisaa was-sibyana wash-shaykh al-kabir wa man wala man alqa salam wa kaffa yadahu fa in fa'altum hadha faqad i'tadaytum. Abdullahi dan Abbas yake cewa ma'anar kada ku yi ta'addanci shine kada ku kashe mata da yara da tsoho tukub, wala man alqassalam, da wanda ya ce zai zauna da ku lafiya, wa kaffa yadahu, ya kame hannunsa baya faɗa da ku. Fa in fa'altum, in ku har kuka ce za ku yaƙi waɗannan, faqad i'tadaytum, to kun yi ta'addanci. Wannan shine tafsirin Abdullahi dan Abbas da yayi wa kalmar wala ta'tadu ko jumlar wala ta'tadu, wanda Tabari da Ibn Abi Hatim suka ruwaito. Saboda haka ya kasance sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam kakab babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya auka wa mutanen da ba su cancanci yaƙe su ba. Haka kawai suna zaman zaman su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi sahabbai ce aje auka musu. Asirar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wannan. Kamar Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alaihi yake cewa wa kanat siratuhu sallallahu alaihi wasallam, Ibn Taymiyyah yake cewa sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anna kullu man hadanahu min al-kuffari la yuqatiluhu, duk wanda yake zaune da shi lafiya cikin kafirai baya ya ƙasa. Yace wa hadhihi kutubu sirati wal hadithi wat tafsiri wal fiqh wal maghazi tantiqu bidhalika. Ibn ce ka je ka duba littafan sira da na hadisi da na tafsiri da na fiqh da littafan magazi, yaƙe-yaƙen Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su abin da suke furtawa kenan. Wa hadha mutawatir min sirati, yace wannan abu ne da yayi wato ya shahara, aka san shi, kowa ya san shi a cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa lam yabda ahadan min al-kuffar bi qitalin, bai taba auka ma wani kafiri da yaƙi haka kawai ba. Walau kana Allahu amarahu bi qatl kulli kafirin lakana yabtadi'uhum bil qital. Da Allah cewa ya duk kafiri ka kashe shi, to da Annabi zai ta kashe kafirai. Amma mun sani cewa ba haka ya faru ba. Wanda duk yake karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san wannan. Wani abu ne sananne ga dukkan wani mai karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Madina. Zuwan sa Madina ba duka ne musulmi ba, wasu ne suka musulunta daga cikin kabilar al-Aus wal Khazraj suka musulunta, sai waɗanda suka yi hijira daga garuruwa. A Madina nan akwai Yahuda har wajen kabilu guda uku, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir. A cikin Madina akwai mushrikai wanda suke maguzawa ne, suna bautar gumakansu, suna cikin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam duka yayi zauna aka rubuta takarda ta yadda za a yi zamantakewa ta zaman lafiya a tsakanin waɗannan al'ummomi da addinai gaba ɗaya. Illa iyaka kowa ya sani cewa a yanzu yana ƙarƙashin shugabancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ya zama shine kamar shugaban ƙasa. Saboda haka ba za a yarda da shi da wani ya je ya haɗa kai da wasu ba saboda addinin su ɗaya ya zo cutar da daula ta musulunci. Sannan dukkan wani haƙƙi da musulmi yake da shi na matsayinsa da ɗan Madina, kowa ma yana da shi. Saboda haka in zuwa aka yi za a zalunce shi, za a kare shi.
In wani ne ya cuce shi, shi ma za a yi masa shari'a ba shi gaskiya. Wannan shine ita ce wasiqatul Madina wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta farkon zuwan sa Madina, duk shugabannin al'ummomi suka sa hannu akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama da su akan haka. To duk wani abu da ya biyo baya na yaƙe-yaƙe, in ka ɗauko sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauko daga farkon yaƙe-yaƙensa da saraya ɗinsa, ka duba kowane yaƙi sai kaga sabab, sai kaga an ce ga abin da ya jawo yaƙin. In ka ɗauki Badar, gazwatu Badr al-Kubra, za ga karan farko ma Annabi ba yaƙi ya fita ba, bai ma fita yaƙin ba. Shi abin da ya fita ya tare ayarin Abu Sufyan da ya taho da kayayyaki daga Sham, su kwaci kayayyakin, saboda sun yi hijira duk an danne musu kayayyakinsu da dukiyarsu a Makka. Saboda haka waɗanda suka kuma ƙwace kayayyakin nan nasu, yanzu ga kayansu zai wuce ta Madina. Saboda haka ya ce wa sahabbansa, mu je mu tare su mu kwata. Abu Sufyan ya samu ya kubuce, ba su kama shi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shirin dawowa Madina, su kuma Abu Sufyan da ya je ga wa Quraysha suka ce to yanzu yadda za a yi, riban nan da aka samu ta dukiyar nan, a haɗa kuɗi kawai a yi gangami a je a gama da manzon Allah da sahabbansa. Saboda haka shine aka yi wa gangami aka taho Madina. Saboda haka su sahabbai ma ba su fita ma da niyyar yaƙi ba, shi yasa zaka ga babu kayan yaƙi tare da su, su 300 da 'yan kai, waɗancan su wajen 1000. Saboda haka amma Allah da ya ba su nasara, aka yi nasarar da ba a taɓa tsammanin ta a tarihi ba. Shi yasa abin nan Allah yake cewa iz antum bil udwati dunya hum bil udwati al quswa war rakbu asfala minkum walau tawa'adtum lakhtalaftum fil mi'at. Saboda haka ba cikin su ba wanda ba wani alkawari tsakanin su. To kaga wannan ita ce gazwatu Badar, an yi ta ba bisa wani shiri ba. Gazwatu Uhud, kowa ya san me gazwatu Uhud. Gazwatu Uhud bayan an ci nasara akan kafirai a gazwatu a yaƙin Badar, an kashe manya-manyan su. Saboda haka wannan abin ya dame su, suka ga cewa to babu shakka sai su ɗau fansa. Shine shekara mai abin shekara mai zuwa suka sake yin ganganku, suka yi abin nan haɗin abin nan, suka yi taron dangi, suka yi gayya akan su zo su karya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aka yi yaƙin Uhud. Kaga shi ma har Madina aka biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ghazwatul Khandaq, wanda ita ce ghazwatul Ahzab, ita ma kun san ita ma ganganku ne kafirai suka hada, suka yi shela duk wani kafiri da yake a cikin tsibirin Larabawa, har ma da Yahuda wanda Annabi yake zaune da su a Madina, su kawo gudunmawarsu a zo a yaƙi Annabi da sahabbansa. Nan ma aka zo, Allah subhanahu wataala ya kace kace da wannan rundunar tasu, ya aiko musu iska ta kore su. To gazwatu Bani Qainuqa ita ce yaƙin farko da aka yi da Yahudawan Madina. Banu Qainuqa su suka fara ta'addanci akan wata mace ta shiga kasuwa tana sayayya, ta tsuguna, wani bai Yahuda ya mata tsirara, ta yi ihu, wani musulmi ya ji haushi ya zo ya kashe bai Yahudan, su kuma Yahuda suka haɗu suka kashe musulmin. To kaga wannan duk an keta zaman dokar zaman lafiya da aka yi da su. Wannan shine dalilin yakar Yahudan Banu Qainuqa. Banu Nadir bayan gazwatul Ahzab, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cikin mawuyacin hali, suka je suka haɗa kai da Qurayshawa da kafiran Qurayshawa akan za su taimaka musu a karya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a mulkushe shi. Wanda shine dalilin yaƙarsu. Banu Nadir su ma labari ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa suna kulle kulle za su zo su kawo masa hari, suna cikin Madina, sun shirya yadda za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kisan gilla, za su yi masa kisan gilla, irin in ya zo ko a fiki idansa yana zaune ko yana hutawa a gindin wata itaciya, a turo wani ya daka masa wuka ko ya doka masa wani abin nan. Labari ya zo ko Annabi sallallahu alaihi wasallam shirye-shirye da suke, shine ya tura al-Buraid ibn al-Husayb ya je ya duba, aka tabbatar da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ma ya yaƙe su. To haka nan in ka zo gazwatul Hudaybiya, Hudaybiya ba a yaƙin ba, amma da in ka kula ai zuwa yayi zai abin nan, aka ce ba zai shiga ba, aka ba da labarin ma an kashe Sayyidina Usman, aka yi mubaya, a ƙarshe da aka yi sulhu, Annabi ya dawo abin nan shekara ta 6. Fathu Makka shekara ta 8, shi ma kuka ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yarjejeniya da kafirai. An yi yarjejeniya akan cewa za a ajiye ba yaƙi tsakanin shi da su, da Madina da Makka ba yaƙi.
Sannan kuma duk wata kabila da take so ta kulla kawance da Makka za ta iya kulla kawance da ita, wadda take so ta kulla kawance da Madina za ta iya kulla kawance da ita. Aka samu kabilar Khuza'a suka kulla kawance da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kabilar Bakr, Banu Bakr, su kuma suka kulla kawance da Qurayshawa. Kabilun nan guda biyu, Khuza'a da Banu Bakr, kabilun da suke yawan fadace-fadace a junansu. To amma tunda kowace ta shiga kawance da wanda ake zaman lafiya da su, kaga shikenan ba maganar yaƙi kenan. To amma sai suka yi amfani da wannan wato damar ta zaman lafiya, su kabilar Banu Bakr sai suka kai wa Khuza'a hari, suka kakkashe musu mutane har cikin harami. Kuma Qurayshawa suka taimaka wa Khuza'a da makamai, wanda wannan shi ya kawo ƙarshen yarjejeniya kenan da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zaman lafiya. To kaga akwai sababi kenan. To haka in ka bi dukkan wani yaƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kaga cewa akwai dalilin da yasa aka gazwatu Hunain, kabilar Hawazin da Saqif su suka haɗa kai kan cewa za su haɗa kai da Yahudawa da sauran burbushin mushrikai a zo a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya riga su, ya musu yankan baya. Haka nan in ka ɗauki gazwatu Tabuk, wanda ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita bayan ya samu labarin Rumawa suna shirye-shiryen za su kawo yaƙi har Madina. Daular Ruma a lokacin ita ce mafi ƙarfin daula, ita ce mafi garmin daula da ake tsorata duk duniya, saboda yawan mutanenta da yawan sojojinta da daɗewarta a bayan ƙasa da ci gaba na rayuwar duniya da suke da shi. Saboda haka sun fara shirye-shirye da za su, har ma sun kashe wani jakadan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya tafi zai kai takarda a wajen Kisra na Busra, abin nan na Busra, zai kai takarda gurin wani shugaba na Busra a cikin Sham, suka kashe shi. To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa bara ya riga su, shine ya tashi mutanensa cikin mawuyacin hali, aka yi gazwatu Tabuk. Gazwatu Mu'ta, wanda ita ma ta biyo bayan wannan, saboda abinda su daular Ruma suke ta ƙoƙarin su. To duka in ka bi kowane yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sai kaga cewa akwai sabab. Ba kawai ya auka mu wata al'umma kawai saboda ba su bi addinin sa ba, kamar yadda wasu suke ƙoƙarin su yada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigar da mutane musulunci da ƙarfi, saboda ka Laraba sun musulunci saboda suna jin tsoro. Haka nan ƙasashen da suka shigo musulunci duk da ƙarfi ya shigar da su musulunci. Wannan rashin adalci ne da rashin gaskiya da rashin amana ta ilimi, wanda duk zai karanta magazi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai ga haka. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa wa hadhihi kutubu sira wal hadith wat tafsir wal fiqh wal magazi kulluha tantiqu bidhalika. Ce ga littafan sira nan, ga na hadisi nan, ga na tafsiri nan, ga na fiqh nan, ga na magazi, yaƙe-yaƙen Annabi, dukkaninsu abinda suke faɗa kenan. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai ma wani hari haka kawai ba dan yana kafiri kawai ya kai masa hari. A to da haka ne duk sai ta kakkashe kafiran da suke Madina. Ba ga kafiran nan a Madina ba, ta zama ina zaune da su lafiya, dan me bai kakkashe su ba? Hatta munafukai wanda ya san irin kutun gwiwa da suke musu, cewa ba zai iya kashe su ba, kada a ce yana kashe sahabbansa. To bare kuma wani wanda shi daman can bai ma fahimce shi ba, bai gama ma fahimtarsa ba. A wannan magana ta Ibn Taymiyyah ita ce magana da Ibn al-Qayyim, almajiri Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, a cikin littafin sa Hidayatul Hayara. A ciki yayi magana mai tsawo wanda zamu karanta maganar saboda muhimmancinta, musamman ma saboda kawar da irin abubuwan da ake ƙoƙarin a liƙa su da musulunci, ko dai saboda tsabar ƙiyayya ko saboda jahilci. Wasu tsabar ƙiyayya ce za su tuhumi musulunci da abin da ba haka yake ba, wasu kuma tsabar jahilci ne zai sa su ɗauka haka musuluncin yake, wanda kuma ba haka yake ba. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Hidayatul Hayara yake lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzansa, istajaba lahu wa li khulafaihi ba'dahu aktharu ahli al-adyan taw'an wa ikhtiyaran. Yace da ya zo da musulunci, mafiya yawan mabiya wasu addinai suka ansa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama bisa raɗin kansu da zaɓin kansu, ba dan an tilasta musu ba. Ce walam yukrih ahadan qattu ala ad-din. Ce tun da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tilasta ma wani ba sai ya karɓi addinin sa. Wa inna ma kana yuqatilu man yuharibuhu wa yuqatiluhu. Annabi yana yaƙar wanda yake yaƙarsa ne, wanda ya yaƙe shi shi ya yaƙa. Wa amma man salamahu, amma wanda ya zauna da Annabi lafiya, wa hadanahu, yayi yarjejeniyar zaman lafiya da shi, Falam yuqatilhu, annabi bai yaƙe shi ba. Walam yukrihu ala ad-dukhul fi dinihi, bai tilasta masa sai ya shiga addinin sa ba. Imtithalan li amri rabbih subhanahu wa ta'ala haythu yaqul, domin annabi yana aiki ne da umarnin Allah inda yake cewa la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay, babu tilastawa a addini, shiriya dai ta bayyana daga bata. Mutumin da yake son shiriya ga ta nan a bayyana take, wanda kuma zai bi bata to ita ma ga ta nan a bayyana take, ya bi ta ne bisa yana sani. Malam ya ce wa hadha nafyun fi ma'anan nahi, wannan da Allah ce babu tilastawa korewa ce amma ma'anar sa hani, ma'ana kada ku tilasta, ai la tukrihu ahadan ala ad-din, ka ku tilasta kowa cewa sai yayi wannan addini. Yace nazalat hadhihi al-aya fi rijalin min as-sahaba, wannan ayat ta sauka game da wasu mazaje cikin sahabbai, kana lahum aulad, suna da 'ya'ya maza, tahawwadu wa tanassaru qabla al-islam, kafin musulunci ya zo 'ya'yan nan nasu sun shiga yahudanci, wasu sun shiga nasaranci. Wato kafin zuwan musulunci 'ya'yansu sun ga bautar gumaka ɗin nan ba shine bautar Allah ba, ba zai yi a hankalci ka bauta wani sassaƙe ba, ko ka bauta wani dutse, ko ka bauta wani abin da kai ka gina shi da hannunka. Saboda suka tafi neman addinan da za su bauta Allah da su. Wasu sai suka ci karo da kiristanci suka shiga, wasu suka ci karo da yahudanci sai suka shiga. To lokacin da musulunci ya zo, aslama al-aba'u, sai iyayen suka musulunta, su mushrikan da suka musulunta, aradu ikrah al-auladi ala ad-din, sai suka ce to ƴaƴansu su dawo sai sun bi musulunci su ma, su tilasta musu sai sun zama musulmi. Fanahahum Allah subhanahu wata'ala an zalika, musulunci ya hana su, ya ce kar su tilasta kowa hatta yakunu humul ladhina yakhtaruna ad-dukhula fil islam, sai dai in su suka zaɓi shiga musulunci to sai su shiga da raɗin kansu da zaɓin kansu, ba don kun tilasta musu ba. To mala yake cewa Ibn Qayyim yake cewa wasahihu al-ayatu fi ala umumiha fi haqqi kulli kafir, wannan ayat ta shafi kowane kafiri, ba wai sai kafirin da yake ya shiga kiristanci ko ya shiga yahudanci shine ba za a tilasta masa ba, amma a tilasta ma wanda ba waɗannan addinai yake ba, a'a ko ma wani addini yake ba a tilasta masa. Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa wa man ta'ammala siratan nabi, zaka ga maganar sa daidai take da maganar malamin sa Ibn Taymiyyah rahimahullah. Yace wa man ta'ammala siratan nabi sallallahu alaihi wasallam tabayyana lahu annahu lam yukrih ahadan ala dinihi qat. Wanda duk ya tsaya yayi duba a cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gane, zai bayyana gare shi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai tilasta wa kowa ya addinin sa ba. Wa inna ma qatala man qatalahu, ya yaki wanda ya yaƙe shi ne. Wa amma man hadanahu falam yuqatilhu, wanda duk ya zauna da shi lafiya suka yi yarjejeniyar zaman lafiya da shi, ya ce bai yaƙe shi ba. Ma dama muqiman ala hudnatihi, matuƙar dai yana nan kan yarjejeniyar zaman lafiyar da suka yi bai warware ta ba, lam yanqud ahdahu, bai warware alkawarin zaman lafiya da suka yi ba. Bal amarahu rabbuhu an yafiya lahu bi ahdihi mastaqamu lahu, ba haka ba ma Allah umartar annabi yayi cewa ya cika musu alkawarin su na zaman lafiya matuƙar sun tsaya akan nasu alkawarin ba su karya shi ba. Allah ya ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum, matuƙar sun tsaya muku da alkawarinku kuma ku tsaya musu da nasu. Yake cewa Ibn al-Qayyim ya ce falamma qadima al-Madina, lokacin da annabi ya zo Madina, salaha al-yahuda wa aqarrahum ala dinihim, sai ya zaman ya sulhu da Yahudawa, ya ce su ci gaba da addinin su, su ci gaba da yadda suke bautar Allah su. Falamma harabuhu, to da suka fito suka yaƙe shi kamar yadda muka yi bayani, wa naqadu ahdahu, suka warware alkawarin da suka yi da shi, wa bada'u bil qital, suka ma fariya ƙasa su, qatalahum, to a nan ne annabi ya yaƙe su. Famanna ala ba'dihim, wasu ya ƙyale su, ya ga cewa wani a ƙyale su ku tafiya ku, ya ƙyale su, wasu kuma ajla ba'dhum, wasu ya kore su, wa qatala ba'dhum, ya yaƙi wasun su. Hakanan wa kadhalika lamma hadana quraishan 10 sinin lam yabda'ahum biqitalin, hakanan lokacin da ya yarjejeniya zaman lafiya da quraishawa shekara 10 bai fara yaƙar su ba, hatta bada'uhum biqitalihi, har sai da su suka fara yaƙarsa, wa naqdi ahdihi, suka warware alkawarin da ya da su. Fa hina idhin gazahum fi diyarihim, to a nan ne ya yaƙe su har cikin garin su. Kuma idan aka duba za a ga cewa ko ba komai annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa muhajiruna duk 'yan Makka ne, da ƙarfin tsiya aka fito da su, aka ƙwace musu dukkan abin da suka mallaka, aka azabtar da wasu, aka kore su da ƙasashensu da garinsu. Don haka kaga suna da haƙƙin su koma ƙasarsu. Wa kanu hum yaghzunahu qabla zalika, kuma su ne su Quraisha su suka riƙa biyo annabi suna ya ƙasa. Banda Fathu Makka babu inda annabi ya bi su haccan Makka, su suka riƙa biyo shi har Madina suna ya ƙasa.
Kama qasaduhu yawm al-khandaq, kamar yadda suka yi masa a yaƙin gwalalo, yaƙin Ahzab shekara ta 5, wa yawm Badr, da yaƙin Badar, da ma yaƙin Uhud. Kaga duk su suka biyo shi. Hum ja'u liqitalihi, su suka zo dan su yaƙe shi. Walau insarafu anhu lam yuqatilhum, da sun ƙyale shi ba su taba shi ba zai yaƙe su ba. Da sun ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taba shi ba, ya ci gaba da da'awarsa, ya ci gaba da tarbiyar sahabbansa. Wanda yaga zai musulunta ya musulunta, wanda yaga ba zai musulunta bai je ya ci gaba da addininsa, Annabi zai taba su ba. To amma sai suka biyo shi har gida a daniyar sai sun murkushe shi, sai sun kawar da shi daga bayan ƙasa. Wal maqsud, Ibn al-Qayyim yake cewa abin da yake nufi a nan, annahu sallallahu alaihi wasallam lam yukrih ahadan ala ad-dukhul fi dinihi albattata. Annabi ba inda ya matsa ma wani sai ya shiga addinin sa. Wa inna ma dakhala an-nasa fi dinihi ikhtiyaran wa taw'an. Mutane sun shiga addinin musulunci ne da bisa zaɓin kansu da raɗin kansu. Fa aktharu ahli al-ardi dakhalu fi da'watihi, da yawa daga cikin yawancin mutane a bayan ƙasa a duniya sun karɓi da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne lamma tabayyana lahumul huda, lokacin da suka gane shari'a ce. Game da muka faɗa a wancan satin, galibi waɗanda suka shiga musulunci a duniya ba ya ƙasa akai suka shiga musulunci ba. Abinda aka musulunci ya zo da shi na bayani na shari'a, suka ga hasken da yake cikinsa suka karɓe shi, ba tilasta musu akai ba ya ƙasu akai ba. Wa annahu rasulullahi haqqan, cewa suka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, don haka wannan yasa suka karɓi addininsa. Fa haula ahlul Yaman, ka duba ga mutanen Yaman. Mutanen Yaman kanu ala dinil yahudiyya wa aktharuhum, da yawan su suna bin addinin yahudanci, da yawan sun karɓi addinin yahudanci kafin zuwa musulunci. Wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tura Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman yake cewa innaka sata'ti qauman ahla kitab, zaka zo gurin wasu mutane masu littafi, yana nufin yahudu. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa yadda zai yi da'awar su, ba yadda yake aka saba yin da'awa a cikin jaziratul Arab ba, a tsibirin Larabawa, a cikin ƙasashen Larabawa nan cikin Makka da Madina da gefen wannan garuruwa, mutane ne ummiyuna, ba su da ilimi, ba su taɓa karanta wani littafi ba, san tarihin annabawa ba, don haka ba san wani abu shiriya ba. Don haka su da'awar su za ta sha bamban da da'awar waɗanda sun karanta littafi, suna da wata shiriya ta annabawa da suka karanta ta suka batta. Shi yasa Annabi ya fara gaya masa cewa to mutanen da zaka samu ba wanda ka saba sani ba, ba wanda ka sani ba ne, zaka zo wurin mutane ne ahlul kitab. Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Zama farkon abin da zaka kirawo su shine su shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, har zuwa ƙarshen hadisi. Mala ya ce thumma dakhalu fil islam min ghairi raghbatin wala rahba. Daga bayan mutanen Yaman suka shiga musulunci ba tare da ya kwadaitar da su ba da kuɗi, misali ba kuɗi ya riƙa raba musu ba, ko riƙa raba musu abinci don su musulunta, ba kuma tsoro ya riƙa ba su ba, riƙa sawa ana kawo musu ana dukan su. Ba wannan yasa suka musulunta ba, sun musulunta ne don sun fahimci abin da ya zo musu da shi. Wa kazalika man aslama min yahudil Madina, haka ne Yahudawan Madina wanda suka musulunta irin su Abdullahi bin Salam, sun musulunta ne saboda sun fahimci gaskiyar da Annabi ya zo da ita. Babu wani bai Yahudi a Madina da Annabi ya kamo shi da ƙarfi ya ce ko ya musulunta ko ya kashe shi, babu. Saboda haka ya musulunta ne, duk wanda ya musulunta ya musulunta ne dan ya gamsu da abin da Annabi yake karantarwa. Wahum jama'atun kathir ghairu Abdullahi bin Salam mazkuruna fi kutub as-sira siyar wal magazi. Suna nan Yahuda da yawa banda Abdullahi bin Salam, wanda suna nan an ambaci sunayensu a cikin littafan sira da littafan yaƙe-yaƙen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lam yuslimu raghbatan fi dunya wala rahbatan min as-sayfi. Ba dan suna kwaɗayin wani abu na duniya da za a ba su ba yasa suka musulunta, ba kuma dan suna jin tsoron za a kashe su da takobi yasa suka musulunta ba. Bal aslamu fi hali hajatil muslimina wa kathrati a'da'ihim. Ba ma haka ba, sun ma musulunta lokacin da musulmi suke cikin buƙata, ma'ana lokacin da musulmi suke da rauni, lokacin da makiyan musulmin su suke da yawa, a lokacin su suka musulunta, kamar irin a halin yadda muke ciki yanzu. Yanzu mutanen Turai da suke ta musulunta, mutanen Turai da Amerika da sauran yankunan abinan ƙasashen duniya, ba ƙarfi na musulmi yasa suke musulunta ba. Ina ƙarfi da musulmi ke da shi ana ta kwankwatsarsa a ko ina. Saboda ba maganar ƙarfi ba ne yasa ake musulunta. Mutanen da suke musulunta a Amerika ba da musulmi sun yi ƙarfi a Amerika ana jin tsoron su yasa ake musulunta ba. Mutanen da suke musulunta a Europe ba dan musulmi sun yi ƙarfi ana tsoron su yasa ake musulunta ba. Ba kuma wani abu suke da shi na dukiya suke tarabawa ba, mutane suna cikin yunwa aka zo ana musulunta. In an tuhumi mutanen Afirka cewa suna cikin yunwa ana sayan su da abin nan, to mutanen Europe su kuma wacce yunwa suke ciki har suke karɓar musulunci.
Irin da ake karɓar musulunci a yankin Europe ɗin ko a irin yankunan Afirka ma ba a karɓar su haka. Saboda haka a wancan lokacin ma haka musulmi haka aka yi ta shiga musuluncin. Yahuda suka karɓar musuluncin tare da cewa ga musulmi suna cikin buƙata, suna cikin rauni, ga maƙiyansu da yawa. Wa muharabati ahli al-ardi lahum, ga duk duniya a lokacin ya ƙasa ake. Duk duniya manyan dauloli da suka fi kowace daula, suka fi kowace ƙasa, kowace al'umma ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arziki da na ci gaban duniya da wayewanta, su ne Rumawa da Farisawa. A wancan lokacin duk kansu sun haɗa kai wajen yaƙar musulmi. Amma wannan bai hana musulmi su abin nan al'umma ta karɓar musuluncin ba, saboda gamsuwar abin da musulunci yake karantarwa shi zai sa su karɓe shi. Shine malam ya ce min gairi sautin wala naut, ba bulala ba, ba rataye suka yi ma wani ba, ba bulala suka yi masa ba ko rataye. Bal tahammalu mu'adata aqribaihim, kai su kansu musulmin a lokacin wahala suka sha, sun jure kiyayyar da abin nan dangin su suka nuna musu. Wa hirmanihim naf'ahum bil mali wal badan, suka hana su su amfana da dukiyarsu, suka hana su su amfana da lafiyarsu ma, saboda wahal da su da suka yi. Ma da'afi shaukatil muslimina wa qillati zati yadihim, ga shi musulmi ba su da ƙarfi, ga shi musulmi ba su da dukiya a hannunsu. Fa kana ahaduhum yu'adi abahu wa ummuhu wa ahla baiti wa ashirati wa yakhruju min ad-dunya raghbatan fil islam la riyasatin wala malin wala. Sai ga musulmi ya haƙura, ya ɓata da babansa da babarsa saboda addininsa, ya ɓata da babansa da babarsa da danginsa, ya bar duk abin da yake da shi na jin daɗin duniya saboda me? Saboda kawai yana sha'awar musulunci, ba dan wani shugabanci da zai samu ba ko wata dukiya. Bal yankhali'u min ar-ri'asati wal mal, in yana da shugabancin ma zai haƙura da shi, ya bar shi, ya bar dukiyar. Wa yatahammal adha al-kuffar, ya ma jure wa wahalhalu azaba ta kafirai, min darbihim wa shatmihim wa sunufi adahum, na duka da zagi da dangogin azaba iri-iri. Wala yasrifu zalika an dinihi, amma wannan bai sa shi ba addininsa. Zuwa ƙarshen maganar Ibn al-Qayyim rahimahullah. Kaga wannan tana suranta maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo ya kafa addinin musulunci da ƙarfin tuwo ba, ya kafa shi da da'awa, ya kafa shi da ilmantarwa, ya kafa shi da gamsarwa, cewa duk waɗanda suka musulunta na farko, waɗanda suka kafa tarihi a musulunci, wani hanyar shigar da su musulunci, ba zare musu ido aka yi ba, ba sayen su aka yi ba. Saboda wannan shine abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa. Yana da irin wannan magana da ya a cikin littafin sa Ahkamu Ahli Dhimma. Saboda haka malamai sun fassara wala ta'tadu cewa kar ku wuce iyaka wajen yaƙi da waɗanda kuke yaƙa. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ta'addanci, wanda duk bai yaƙe ku ba ko kuma ba wanda yake yaƙi ba, to ko da kuna yaƙi kada ku ce za ku taɓa shi. Bismillah.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce waqtuluhum, ku kashe su, haythu thaqiftumuhum, duk inda kuka haɗu da su, wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su ta inda suka fitar da ku. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, kuma fitina ta fi kisan tsanani. Wala tuqatiluhum inda al masjid al haram, kada ku yaƙe su a wajen masallacin na mai alfarma na Makka, hatta yuqatilukum, har sai idan su suka yaƙe ku, hatta yuqatilukum fihi, har sai idan su suka yaƙe ku a cikin sa. Fa in qatalukum, idan har suka yaƙe ku, faqtuluhum, to ku kashe su. Kazalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. Fa inin tahau, idan har sun hanu sun bari, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai yawan gafara ne mai yawan jin kai. Wannan ci gaba ne da bawa musulmi a wannan lokacin direction yadda ya kamata su yi wannan yaƙi. Kada su ji damuwa don kasancewar waɗanda suke yaƙar su suna cikin gari mai tsarki na Makka.
Su ce ba za su taɓa su ba, sai dai su zauna su ta kashe su. Kada kuma su ce dan sun yaƙe su a cikin wata mai alfarma, su ba za su iya kare kansu su rama ba. To shine Allah subhanahu wataala yake nuna musu cewa yaƙin nan suna iya yin shi a ko ina ne, matuƙar dai su aka taɓo kuma su suke ƙoƙarin su kare kansu. Waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, duk inda kuka haɗu da su, duk inda kuka haɗu da su, matuƙar kun haɗu da su ne cikin halin yaƙar ku, to shi za ku iya yaƙe su, za ku iya yaƙar su. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su ta inda su ma suka fitar da ku. Da nan Makka shine garin ku, shine gidajen ku, anan suke iyayen ku, komai naku anan yake. Suka fatattake ku, suka fitar da ku, to kuma kuna da dama yanzu ku iya fitar da su daga cikin gidajen su kamar da ku. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba su bayanai yadda ya kamata su fahimci yadda al'amarin yake. A nan yanayi ne na su ga sun kare kansu daga abin da da can aka yi musu, wanda ya sa har suka bar garinsu Makka suka zo suka yi hijira zuwa Madina. A lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.